Wannan shirin ko dai mun fi ku kallo ne? Ok, Allah, tambayan nan dai perfect barin.
Perfect ne.
Na'am.
Eh to, abin da ni ma kamar haka na observing shi, kamar an fi shigowa ko dai sarauta kai dai ke son yan Nigeria, maybe ba ka read ya kai wurin yan Ghana.
Ano kasi
In ba ka ba, yan Ghana kuna ji.
Ina fasha.
Sarauta na so ya muna fasha, mun bari ya koma can yasa kuma ku fara turo da naku sakonnin.
I doubt a ce min wai 'yan Najeriya. Eh, ok, bara in baka wannan ansa. Gaskiya ne, Gaskiya TV da Gaskiya Plus station ne da yake station Ghana, a nan Ghana muka fi. To amma medium din da muke amfani da shi of communication shine Hausa. Kuma Hausa, like it or not, Najeriya suke da majority. Na ɗaya kenan. Yasa za ka duba Gaskiya TV da Gaskiya Plus, kusan kaman Naje, kusan ma wani ma akwai wanda ke tambaya ce a tashar ma Najeriya take ne? A tashar a nan Ghana take. Shi yasa babun mamaki bane. Sannan ka duba ainihin labarin ma da aka gina, ƙasashe uku aka amfani da su: Niger, Ghana da Nigeria. Kuma artist ɗin muka duba, ga Sadiq Sani Sadiq, ga Hajara Muhammad, ga sunan ba mu kai wajen su Jamila na Gudu ba da su waye, su Gazalimi ko da su duka wayannan 'yan Najeriya ne naku da yake kun san su, mu kuma sun samu karbuwa a duniya. Shi yasa ba wai kun fi mu kallo ba ne. Nan muka buɗe phone lines, muka buɗe phone line da kake ganin difference din kenan. Most of the calls da muke samu, duk da yake Nigeria problem din shine na zancen network, amma most of calls da muke samu muna samun 'yan Ghana. Yasa abban Bahija, ka yi haƙuri, nan ma muna kallo sakonnin da
Sun fi son speaking to
to To okay, Zara, Zara, ba ni wannan point din.
typing.
Yan Ghana wannan nan muka duba side Ghana, mu ba mu son typing nan. Yawanci mu muna son fadiwa.
mu faɗi Mu faɗi ya fito mu ji a ji mu da rubutu. Kuma so da yawa in kun duba kuna ƙoƙari kuma kan duk ma kusan saƙonni da kuke tura a Hausa kuke rubutuwa. So da yawa mu ma akwai, ba wai ba mu iya rubuta, ana rubuta Hausar ƙwarai, muna gashi muna karantawa. To amma ku da yake you are used to it, kuna jin ma shine ma kusan abin da aka karantar da ku a makarantu.
Major abin
Sai wannan sako, Jamilu JMS Muhammad sai, salamu alaikum. Sunana Jamilu JMS, Kaduna Kadage Millennium. Ina muku fata ne kuma ina gaida Wandiya. Wandiya, ga gaisuwa. Raihanatu Muhammad Tahir ce, salamu alaikum, sunana Raihanatu daga Potiskum, Yobe State. Na ina jin daɗin kallon Fatake, Allah ya ƙara basira. Oga Sarauta, ina gaisuwa, miƙa saƙon gaisuwa ta ga Sister Zara da Sister Ummi. Fata sisters, ana gaida ku.
Muna ansawa.
Sisters.
Muna wanga brother ne.
Eh, brother.
Eh, brother.
Brother.
Muna ansa.
Ah, Raihanatu.
Oh, sorry, sister.
Sister, sister, sun suna ansa.
Sister, ya hankuri, mu ansa.
Sun ansa. Yau yanzu communication, muna communicate da ku cikin irin Hausar da ku nan. Bara mu je hutu na takaitaccen lokaci, mu dan sha ruwa. In muka dawo cikin minti kaɗan sai mu zo mu continue daga inda muka aje, kuma mun buɗe phone lines. Amma kamar yadda kullum muke faɗi, muna gode da masu tallafawa shirin Fatake ma baki ɗaya, duka da wanda suke kawo tallace-tallacen su wato a cikin shirin yana, muna godewa matuƙa. Haka muke neman more a riƙa zuwa, don saboda shi ne kawai abin da zai push mu riƙa muku irin wayannan ainihin fina-finai ko kuma shirye-shirye masu dogon zango, da kuma ainihin shirin nan ma da kuke gani. Shi zai ba mu ƙwazo, shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu yi, saboda da tallafi da ainihin gudunmuwan da kuke bayarwa ya taimaka mana. Yasa ku riƙa duba kuna kai ainihin tallace-tallacen ku, hajar ku ana tallatarwa, domin zo da shi is one of the biggest platform, dandali ne da ake kallo. Yanzu ku duba irin sakonnin da ke zuwa kuma muke karantowa kenan, kuna bibiyan mu. Bara mu je hutu na takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ɗora daga inda muka aje. Ku dakace mu.
Wafa
Mu da dawowa cikin gida nan studios ɗinmu na Gaskiya Plus TV, da kuke kallon shirin nan na Tattaunawar Fatake tare da ni Salu Shaibu Sarauta da kuma Sister Zara da Sister Ummi, inda muke duba ainihin wato da Bra Okay, Bra Sarauta, na gode.
Da Bra Sarauta.
Murka yanzu mun zama bra da sisters. Muna duba ainihin episode 5. Kan mu tashi yau mun buga muku episode kaɗan except na episode 6 domin ku san abin da zai faru. Sakonninku da suke shigowa, wannan ne ya ce wai amma na tada janareta yanzu ga kuma saboda wanga shirin naku na tada gen ye Najeriya fa ba wasa da janareta, in kaga an tada janareta to mun gode. Kowane ne wannan da ka turo da sako, mun gode. Sai ce gaskiya shirin Fatake yana burge ni sosai, kuma jaruman Ghana suna ƙoƙari sosai. My special regards to Fatima, yours Salis from Lokoja, Lokoja, Kogi State kenan ko. Sai wannan ya ce salamu alaikum, gaskiya Abdul Mumini yana ba da wuta, yana burge ni. Kin an kara mai Abdul kuka ba ku so gashi da wani ya kara mai Abdul
Bra Mumuni.
Da yawa.
Wai ya iya acting. Sako daga Nasir Hassan Safana, Katsina State. Mun gode. Wace salamu alaikum sir, da fatan kuna lafiya. Hakika wannan hira da ake da mu yana ƙara mana son fim ɗin, saboda gaskiya ku kanku wanda muke hira da ku, you are so social. Sako daga Reagan Baban Basu daga garin Potiskum. Mun gode. Dama ai tattaunawa ne na ainihin shiri acting yasa mu ma muka zo, sai mu ma dole mu ma mu sa kanmu cikin wannan shoes. Mun gode. Sai wani ce salamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da warhaka, ina ma baki barka da zuwa. Gaskiya ni rafanin Fatima yana sa ni nishadi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muhammad Zahraddin Jos Bukuru. Sai salama wani ya ce salamu alaikum, Aisha Muhammad daga Najeriya, ina muku barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amma mai yasa Fatima ba ta sa mayafi? Da fatan za ku tashi lafiya. Na san har mu gama ainihin shirin Tattaunawa Fatake, kullum this question will come up and kuma kullum mun faɗe shi. Ba wai wani abu ba ne ba yasa ba ta sa mayafin, just dai muna son mu yi portraying din culture, wasu al'adu ne na wannan ƙasa, waton da yake kamar ɗazu akwai tambayar da wani ya ce shafi, me ya shafi? Ai dan makulli ne za mu iya mu ce to, amma yare ne na ƙasan nan mu ma muka adopting, kuma ka faɗi duk da zaka ce shafi a Ghana za a gane. Now yanzu bara mu komo cikin gida, mun buɗe phone lines any moment from now, amma to bara mu zo mu duba wannan week din. Wandiya rashin mutunci na ƙarshe da ta zuba a ruwa a cikin abincin Aladu mijinta to the last.
Sarauta yi, ina jin na yi wanga magana cikin gidan ga. Ta riga ta gama rena shi. Ba abin da zai faru. Ko ta yi, ba zai iya sawata mata ba, har balle har a ce ya kai ga wani mari ko wani duka. Ya san bai iya ta.
A ban gane bai da wa kokowa.
Ko daga ko a baki bai iya ta, balle kokuwa. Wan wan ta riƙe shi.
Tashi Akwai case.
Ai she inna lillahi. Eh, esa bai ma farawa.
Oh, no, no,
Aha, bai farawa. Ta riga ta gama rena shi, so amma to tare hankali, 'cause to be honest, irin wayan ga matan su duba da kyau, saboda ba irin haka baka samun yaya masu albarka.
No.
Mace duka da za ta kai mijinta ya reni ya kai ga irin haka, gaskiya ba za ta haifi yaya masu albarka bai sa wanda ya ta yi careful.
Wanda ya ta yi careful. Zara, wanda yake rawa cewa ta yi careful saboda yanayin da to, amma shi ma wani gulma ne kai shi ɗaukan abinci ya je kai ɗakin su Fatima.
Oh, he's just been a caring neighbor. Yana so ya zama neighbor ne. Mutum ne.
Wato Makwabci ne mai kulawa.
Haka ne.
Har kawai ka tashi ka ɗau abinci kuma to me yasa bai, na san ba shi ya dafa abincin ba, Wandiya ta dafa. To me yasa ba zai ce Wandiya, me yasa ba zai gaya mata?
Ba ta yi. Da ta yayi da wannan sauƙi ne, mai yiwuwa ma ta kuma samu matan da maganin bera ma cikin shinkafa.
Shi yasa ci abincin.
Ai kuɗin shi aka yi da abinci. Da kuɗin shi aka yi. Bisa bai sata ba.
Kuma sarauta, ka san ko cikin addini akwai hakkin makauta.
Ya ɗauki.
Shine wato shi abin da yake cirewa kenan.
Akan makwabcinka. Oh, ya zauna ne ya notice, ya ga kaman tana cikin damuwa. Damuwan ya sa bata girka ma abinci a kofanta ba. La'alla kuma rashin ne, dama suna cikin wani matsuwan, sa'an nan batun auren ga kuma ya zo ya dama musu lissafi. Bata samu lokaci sa at least abin da zai iya yi shi kuma ya show care shi kenan.
Sabiu Bala, ka ce gaskiya Fatima tana ƙoƙari sosai, don ma sunan matana ne da ita. Na gode, daga Dan Moye Riruwan Dalma, wato Bauchi, Najeriya. Sabiu Bala, ƙoƙarin da kake duba ko kuma don dai yana da inkiyar matanka? Kai ma nan ka faɗa yi, amma ko da yake duk da ka faɗa.
Amma kuma ta samu baba kuma, me yasa baka complain kan wannan ba?
Wa?
Wannan baban nan da ya ce kamar diyan shi kuma sunanta Fatima.
Fatima. Eh, a wanda kuma
Shi ma ya yabi matan shi Fatima.
Yasa bai komai.
Sabiu, mun gode da wannan. Bari mu je mu buɗe phone lines, amma don Allah, kamar yadda aka saba, in an shigo a yi rage sautin akwatin talabishin. Shi ne so da yawa yake sa ba ma samun communication. In muna magana sai ka riƙa jin mu can nesa. Yasa don Allah ku riƙa rage sautin akwatin talabishin mun kira.
Sarauta, ya hankuri, ka san mu yan nan mu mun san volume TV ne.
Sauti. To wai ku rage volume TV, volume TV an wai mu rage volume. Volume da ai turanci ne.
Yan Ghana mu mun saba da turanci.
To Shikenan, ku rage volume TV ko kuma ku sa shi mute, kuma kashe shi gaba da. Wa alaikum salam. Waye, wa muka samu da farko? Me sunanka?
Abubakar ne daga Kano, Najeriya.
Ma Abubakar, muna sauraron ka.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode. Har Abubakar, da ka rage ainihin volume din talabijin ɗin ka zai taimaka mana.
Yawa, ina sauraron wannan shirin naku, ina jin daɗin su sosai da sosai wallahi.
Mun gode. Mun gode, Malam Abubakar. Na'am. Na'am. Malam Abubakar yana sauraron kansa. Kamar yadda muka faɗi, a riƙar rage sautin ko volume, kamar yadda Sister Zara ta faɗi. Ku rage ainihin volume ma baki ɗaya. Ga lambobin nan. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina? Hello? Hello? Muna sauraron ki, me sunanki? Gaskiya Plus ne, me sunanki kuma daga ina ke kira?
Dr. Anan ce daga Nigeria, Kano.
Na'am, muna sauraron ki, Dr. Anan.
Sunana Dr. Anan.
Malama Dr. Anan, muna sauraron ki, bismillah.
Gaskiya ina jin daɗi saboda abin da yake yi.
Ok, mun muni ko? Hello? Dr. Hanan, bara mu gani ko mun ɗau wani kuma, 0559030393 ko kuwa. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559030393. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum, sarauta.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Barka da dare, sunana Abubakar Bello daga nan Kaduna, Najeriya.
Malam Abubakar, bismillah, Malam Abubakar.
To alhamdulillah, gaskiya shirin naku yana tafiya daidai. Inda dai ban kalli wannan ranar ba, amma wannan Apple application din da ake saukewa kamar bai sauka ne, sarauta, akwai wani problem ne?
Eh, ba wai baya sauka ba ne. Tun da muka sauke app din da aka so mu haska fatake, bari ainihin network ya mai yawa, mutane traffic zan ce, ba network ba, traffic, mutane da yawa na yawan saukewa, sai sa ba cika samu ba, amma ci gaba da gwadawa za ka samu. Hello, salamu alaikum. Hello, salam. Wa ke magana kuma daga ina yake kira, malam?
Kuna magana da SA Zumba Global Concept daga Niger State.
Ok, SA Zimbawa, bismillah, muna sauraron ka.
Wallahi wannan program da kuke yi gaskiya yana wayar da kan mutane sosai. Yana da kyau, da Allah a ci gaba da shi.
Insha Allah, mun gode. Ku riƙa turo da tallafinku na turo da ainihin tallace-tallace, zai taimaka mana. Mun gode, SA Zimbawa na Global a Niger State. 0559. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Okay.